Barka da 'yan mata. Dama da gani na san cewa kina jiran mota ne, shine na ga ya kamata in tsaya in ɗauke ki.
Da Allah malam, ka ƙyale ni. Dole ne sai na hau lift ɗin ko kuma dole ne?
To ai dama ita mota ana siya ne saboda irin ku kyawawan mata. Kin ga, ki daure kawai ki zo mu je ki hau motar nan, domin idan har bake da na ɗauke ki ba, gaskiyar magana zan sai da motar nan ko kuma ba zan ƙara hawanta ba. Saboda dama amfanin mota a samu kyawun mata irin ku mu ɗauke ku mu kai ku duk inda kuke so.
To ka ga inda haka ne, ka ƙara nan gaba kaɗan za ka samu mata kyawawa wanda suka fi mu. Saboda ba ni kaɗai bace mai kyau ba a gari, sai ka ɗauke su.
Amma ai ni kuma ke kaɗai na fara haɗuwa da ita kyakkyawa. Sun ga ko ya zama wajibi in tsaya a rage miki hanya.
Kai ba? Ai dama daga ninka wallahi na san za ka yi nasu.
Ke kuma da ganin ki zaki gaddama. Gaddama. Hai. Amma ga 'yan mata akwai kyau.
Haka mutane da yawa suke gaya mun, don har na gaji da jin hakan ma.
To da Allah ko zan san ya sunan malamar?
Ina da sunaye da yawa gaskiya, amma na fi so a ce min baby.
Wow. Zan daga kiran ki da baby, ni kuma sunana Mansur. Ina aiki ne a sabon banki nan da yake wuraren kasuwa, shine farkon branch mu a garin nan ma gaba ɗaya.
Okay.
Amma da Allah in ba za ki dan ba, ina za ki je?
Inda zan je gaskiya suna da yawa, amma za ka iya ajiye ni a nan bakin stadium.
Stadium? Shikenan. Da Allah dama na yi mantuwan ATM ne a gida. Ina ganin insha Allah bari mu je sai in je in ɗauko, amma ba wai da zuwa zan yi ba, ina zuwa zan yi.
Gidan naku ba nisa daga nan kenan.
A nan kusa ne, ba nisa, kuma kawai da na je zan ɗauka, karke wani damu, ba a ɓata lokaci zan yi.
Kar ba in takura ka.
Ba damuwa. Karki damu, kawai dai matsalar ɗaya ce, na manta da ATM, dalilin matowa na kenan, sai kuma na ga ashe zan haɗu da ke.
Thank you.
A karki damu, it's my pleasure. Assalamu alaikum. Ai baby, kin ga inda ake dan manage.
Gaskiya ne.
Wallahi to zauna mana.
Wani irin na zauna kuma, kai da kace kawai zan zo yanzu ka ɗauki ATM mu tafi.
Haba, ya za ka kawo baƙuwa ta zo gidanka? Ai ko ruwa dai ta ɗan sha ta sanya makoshinta. Da Allah ki zauna.
To shikenan.
Baby, baby. A'a.
Yarinya, yau kin shigo tarko. Yawwa. Ga wannan, ki cika makoshinki.
To shikenan.
A'a, ina son ɗan shiga bayi ne, zan ɗan watsarwa.
Ok, amma da Allah ka daɗe fa, ka san sauri muke yi.
Ba damuwa, ba zan daɗe ba insha Allah. Ki sha sosai ba.
Kar ka damu.
Kar ki sha kaɗan, ki sha ki dam.
Hello? Wallahi yau gaba ɗaya na samu matsala ne. Uche bai aiko min da koken ɗin nan ba, na rasa abin da zan sha, gaba ɗaya kaina ya yi ɗumi. Kai haƙuri ogana. Na zagaya ko ina ban samu kan jariri ba. Ok, idan aka samu kan babban mutum kana ganin zai yi? Eh to, akwai wani gaye da nan na samu a wajena, ina ganin zai yi. An jima zan taho maka da kanshi, kar ka ji komai. Amma fa gaskiya za ka ƙara min kuɗi. Don kuɗin da ka bani kwanaki a baya oga gaskiya sun mun kaɗan. Saboda ina kawo maka kaya sosai. Don haka ka kwantar da hankalinka, inda za ka ƙara min kuɗi to kar ka ji komai. Kuma zan taho maka da kanshi. Gaskiya za ka ƙara min ko da kamar miliyan 1. Haka ko? To shikenan, an gama. Mansur! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka amma wayyo miliyan 1 na. Gaskiya gayan nan shege ne. Ha! Hai. Miliyan guda? Wannan ya dawo asara wallahi tallahi.